To sarki, sunan ga da kai da shaharar da kai wanda yake kusan ko ina nan da yankin ga da ma inda ba yankin ba an ji ka. Shin abin ga shige ne na kai ko gado kai?
A'a, harkar tauri ba shigenta ne ba, gadonta ne. Kuma duka wanda a makusaci ni da kuma waɗanda an nesa sun san lallai babu shakka gadon wasan tauri ni, harkar tauri gadon ta ne. Kamar yadda ni zaburo ina harkar wasan tauri, ni samu shuhura da buwaya a cikin harkar wasan tauri, kuma al'umma na so na, suna da ra'ayi da ni, ni ce na tuba na bari. So shi kai ne mahaifina haka ya yi wannan wasa zamaninsu, ana so ne, ana da ra'ayi da shi, ya tuba ya bar wannan wasa. Lallai babu shakka harkar wasan tauri gadon ta ni, ba shigenta ni ba.
To akwai 'yan bana da kuma waɗanda yake sun ga jiya, sun ga yau, kuma suna fata su ga gobe. Idan ka faɗi sunan wani mahaifin naka, kaga su za a tuna musu waɗanda a su tsahin kenan yara.
Eh, to ai gaskiya ne, shi sunan mahaifina ba batacce ba ne. Saboda babu shakka sunan da ake kiransa kuma wanda kowa ya faɗi haka nan zai gane shi, shi na Umaru Yaro Ƙaho. Wasu kuma na kira ne Jikan Je'e. So babu shakka waɗanga sunaye nashi in baka san ɗaya daga ciki ba, so za ka san ɗaya daga ciki in Allah ya so ya yarda.
Sarki, ga ka sarkin tauri kuma ga ka shugaban magani na jihar Kebbi. Wani kira gare ka ga su 'yan tauri da ma masu harkar magani?
Eh to, kiran da zan yi ga su 'yan tauri da kuma masu harkar magani, a janibin 'yan tauri dai babu abin da ya dacewa gare su da kuma kiran da ya kamata in yi gare su irin su yi tsaye-tsayin daka su ci maganin ƙarhe bilhaƙi yadda ya kamata, ba tare da kissa ba ko jin kasala. Saboda su sani fa shi maganin ƙarhe abu ne wanda yake in dai ka ci shi na ƙwarai, to ba wai magana hilin tauri akai ba, a'a, ko wani wuri ta ɓaci an ka sa ma makami, to makamin nan ba zai tasiri gare ka ba, shi na lalacewa. Kamar misali, ina tuna wata shekara wadda na tashi daga nan garin Birnin Kebbi zan je ƙauyen Harasawa. So lokacin Sarkin Gwandu ya ba da umarni, saboda ana yawan sace-sace lokacin. An ka umarci sarkin tauri, sarkin daji, wane ne, kowa shi wa mutane ne magana cewa ya kamata a zagaya a ɗan dudduba da sauransu saboda barayi sun yawa. So ni tashi da daddare zan tai Harasa bayan magariba, sai ni gamu da wasu waɗanda ban san ko waɗanne na ba, kawai suka diran min da halbin kibiya da adduna da mina, suna ta sara suna halbi. So kaga irin wannan lokaci da a ce ba shiryayye nake ba, to sai dai a ɗauko ni jina-jina ko a tai a ɗauko gawa ta a dawo gida. So wannan cin tauri ba wai hilin tauri ɗaya aka cin tauri a yi wasa ƙarfi ba, a'a, ka ci shi rantsacce ne kuma ya zauna ga jikinka, ya zan koda wata hitina ta tashi ba a fata, to kana da kariya duk wanda take ga jikinka saboda wannan shiri da kai. Lallai insha Allah.
Wato sarki, in dai na fahimce ka dai yanzu, duk da yake ka aji wasan tauri, wato har dai yanzu dai abubuwa na nan.
A lallai babu shakka shi al'amari na ƙarhe ko dare ko rana insha Allahu in dai ba kaddara ba, ba ni fargaba kuma da matashi hankali game da harkar ƙarhe. Ko dare ko rana, shi ɓacin rana da kaddara shi wannan kana cire su ko da kana cikin yin baka tuba ba. So babu shakka gaskiya bani da wata fargaba da ƙarhe, ko a sa min shi ko soka min shi ko ka taran bisa hanya, kila wata ja'in ja ka ce ƙarhe gashi ba a kare shi, wannan ni bani da fargaba a kai. Iyaka kawai na tuba kuma taubatun nasuha kuma na bari. An wato sai kuma abin duba game da harkar wasan tauri, yayin da an ka ayyana ka a matsayin sarkin tauri ko kuma wani shugaba ko da ba sarkin tauri ba gehen harkar wasan tauri. To shina da kyau hezan shugaban nan fa ya hi duk wani wanda a tare da shi wata bajinta ko wata fasaha ko wata buwaya.